Duk abin ka je ka yi lissafi, duk abin, duk wadda kake ganin wane ne, ka je ka yi lissafi ka gani, baya iya yi wa kansa, baya iya yi wa kansa, sai Allah ya mishi. Duka waɗannan dalilai Allah yana tabbatar da su ne don ya gaya maka komai a hannunsa yake. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Allah ya ce ka gaya ma al'ummanka, ba zan iya mallaka muku cutarwa ko amfani ba. Me yasa? Saboda dama abun a hannun Allah yake. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ya ce kul, ka gaya ma al'ummarka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la amliku li nafsi naf'an wala darra, bana iya mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa. Allah ya ce ka gaya musu abin duka a hannun Allah yake. Jama'a mun fahimta? To haka rayuwa take, haka rayuwa take. Wanda ya fahimci Allah yakan yi rayuwa a cikin 'yanci. A suratul hajji ya ce yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Yad'u laman darruhu
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
yad'u min dunihi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu. Yad'u min dunillahi ne ko yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu. Allah ya ce yana kiran waɗansu koma bayan Allah wadda ba da su iya cutar da shi ba, ba da su iya amfanar da shi. Ma la yanfa'uhu wa la yadurruhu, ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu. Allah ce zalika huwa dalalul ba'id. Allah ce wannan ita ce bata mai nisa. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi. Allah ya ce yana kiran waɗanda cutarwansu ya fi kusa da shi akan amfanarwansu. Duk waɗanda kake ganin ake kira koma bayan Allah ɗin duk ba da barbaru ba ne kawai. Ka ɗan tattara abubuwan ka je ka bashi, shi kuma ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. Ka ɗebi kajinka ka kai mishi, ba abin da zai maka. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi. Allah ya ce yana kiran wadda cutarwarsa ta fi kusa da shi akan amfanarwarsa. Wato ya cutar da kai ya fi sauƙi akan ya amfanar da kai, tare da cewa duka biyu ba su hannunsa. To inda zai samu iko, cutarwan ta fi kusa da kai. Jama'a mun fahimta? Abinda wannan duk yake isar mana shine ka fahimci komai na hannun Allah. Komai yana hannun Allah. Komai yana hannun Allah. Ba abinda Allah ya danka na rayuwar wani a hannun wani. Babu. Ya sauƙaƙe komai yake gudanar da rayuwar bayansa. Allah ya samu dace. Allah ya ce ƙul afara'aitum, ka ce ku bani labari, mata da una min dunillahi, abinda kuke kira koma bayan Allah. Kun ji dai magana min dunillahi nan ko? Koma bayan Allah. In aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, hal hunna kashifatu durri, shin su ɗin nan za su iya yaye mun wannan cutan? Suka ce ba za su iya ba. Au aradani bi rahmatin, ko kuma idan Allah ya nufe ni da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya riƙe wannan rahaman? Suka ce a'a. Qul, Allah ya ce to ka ce hasbi Allahu, Allah ya ishe ni, alaihi yatawakkalul mutawakkilun, gare shi duk masu dogaro suke dogaro.
Ina jin a cikin suratul Shu'ara ne Annabi Ibrahim ya ajiye mutanen sai yana tambayan su amfanin gumaka.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي.
A can baya dai da yake afara'aitum hal yanfa'unakum,
واتل عليهم نبأ إبراهيم
Allah ya ce karanta musu labarin Annabi Ibrahim
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
lokacin da ya samu babansa da mutanensu, ya ce baba, ya ce sauran jama'an gari, ku bani labarin waɗannan abubuwa da kuke bautawa.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Ƙalu na abudu asnaman, suka ce gumaka muke bautawa, wa nazallu laha akifin, kuma ba ɗaga ƙafa, muna nan, kar ma ka ɗauka za mu canza. Sai ya ce mu
قال هل يسمعونكم إذ تدعون
hal yasma'unakum istad'un, ya ce shin suna ji lokacin da kuke roƙonsu, suna ji?
أو ينفعونكم أو يضرون.
Aw yanfa'unakum aw yadurrun, shin suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Wadda ya bauta musu akwai wani amfani da yake samu? Wadda ya ƙi bautan akwai wata matsala da yake shiga?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Ƙalu suka ce a'a, bal wajadana aba'ana kadhalika yaf'alun, suka ce mu ma iyayenmu muka samu suna yi. Gargajiya kenan. Kaza shi dan gargajiya da ma kawai abin da ya gani a gidansu shine. To babanka annabi ne? Kawai in ka ga abu a gidanku shikenan, dan a gidanku ne ya zama addini. Da yawan yan bidi'an nan ka lura in sun fito suna kare bidi'a, da ka samu yar gida ce. Kawai don babansa ya mutu akan abin shi ma sai fito yana kare abu. To yanzu in ban yi wannan ba kenan babana batacce ne. Babanka can Allah ya gafarta mishi, amma ka dawo ka bi sunna. Eh, ka zo ka bi sunna. Allah ya ji kan babanka da rahama, Allah ya ji kan babanka, amma ka zo ka bi sunnar Manzon Allah, don babanka ba annabi ba ne, ba a mishi wahayi. Suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi. Sai ce musu
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun. Yace to bari na gaya muku, kun ga waɗannan abun da kuke bauta da ku da iyayenku da kuka ce kun same su suna bauta musu,
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
fa innahum aduwwun li, ya ce na ƙi su, na tsane su, illa rabbal alamin, ya ce wadda na riƙe kawai Allah ubangijin talikai. Karatun ya fito ko bai fito ba?